Shirme, wai ka ce sun ko ka kawo manzala, kai kuma ka je ka riƙe wani, kana tunanin cewa sai ka jana Madina. Allah kai mu Madina, Allah kai ku Madina, Allah kai ku Madina. Dama kun rabu da Annabi Muhammadu, kun rabu da Annabi Muhammadu, dama baya nan.
Sai sun je Madina suke gano shi.
Madina, in ya so ya kai ka Madina, na rantse da zatin Allah, ka fi shehu ka gani, akwai rijalan da suke zuwa Madina ba tare da sun hau jirgi ba. Ka so a nuna ma yadda ake zuwa Madina, a ci Madina, a ci Madina. Menene muradi a zuwa Madina? Dan Allah ku tsaya, ba hayaniya ba wallahi. Me ake muradi a zuwa Madina? A ziyarci Annabi Muhammad ko? Dan Allah ku ɗin shi. Sai na zo kawai na sa sautin nan. Annabi babban lamari na daban daga na daban. Ina faɗa fa, zuciyata tana kaddarto min gani ga Annabi Muhammad.
La ilaha illallah.
Manzon Allah ba wasa bane ba.
Ba wai.
Cewa in dai ka ambace shi, shi kuma ɗan halaka ne, zai amsa ma kira. Kana yi, in ka ji ka rabu da Annabi Muhammadu, wallahi ka rabu da shi.
Ka rabu da shi har abada.
Sai ka je Madina za ka samu mazala.
A can suka san shi.
Mazala, sannan zuciyarka za ta ci wani abu.
A can suka san shi.
Kana zaune a inda kake, kana salatin Annabi Muhammadu. Allah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu. Kana mai kirari, alfatu lima gulika wal katib lima sabaga nasir laki bilaki wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari wa miqdari. Shi za ka yi numfashin ka zai ɗauke wallahi, sai dai in ƙarya kake yi wallahi, amma in gaske kake ko A tafi, a tafi, a tafi, a tafi.
Dan ba shi hanya.
A mafarki kake ganin manzon Allah ko, wallahi tallahi sai ka gan shi ya zatan kai da shi. Ba alfahari muke ba. Duk wanda Annabi Muhammad ya mai abin da ya mana, ya fito ya faɗa. Wallahi tallahi, cewa suke yan faira ne mu ya bar shi muka iya, amma duk wanda Annabi Muhammad ya mai abin da ya mana, ya fito ya faɗa.
Kowai.
Ban taɓa ci ba tun da Allah ya kagi duniya, ba don wani abu ba, wallahi na makara kawai na ji daɗin abin ne.
Shi ne magana.